بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 3 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan Fabrairu shekarar Bature ta 2026. Wannan shi ne darasi na 436 daga cikin jerin darussa. Darasi na 436 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da babban malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiya, kiran musulmi zuwa ga Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fahimtar salaf, wato a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sama da su kaɗan malaminsu, sannan almajiransu daga cikin tabi'ai da waɗanda suka bi bayansu daga cikin limaman musulunci bisa ga kyautatawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Karatun da ya yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ‘yan uwa ba ku manta ba, muna karatu a cikin sura ta 6, Suratul An'am, surar da ta sauka kafin hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, surar da ta sauka don tattaunawa da tsayar da hujja akan mushrikai. Idan ba ku manta ba, a jiya mun ɗauko karatu tun daga aya ta 14 zuwa aya ta 16, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce, "Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ard wa huwa yut'im wa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslam wa la takunanna minal mushrikin. Qul inni akhafu in 'asaytu rabbi 'adhaba yawmin 'azim. Man yusraf anhu yawma'idhin faqad rahimah wa dhalika al-fawz al-mubin." A yau za mu tashi aya ta 17, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Ci gaba.
وهو القاهر فوق عباده.
Na'am.
وهو الحكيم الخبير.
Idan ba mu manta ba, a ayoyin da muka karanta a jiya mun ji cewa Allah Maɗaukakin sarki yana tsayarwa da kafirai hujja akan wajabcin kaɗaitakar shi da bauta. A sa'ad da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ce da su waɗannan kafirai mushrikai waɗanda suke haɗa Allah da wani wurin bauta, ka ce da su: a ghairallahi attakhidhu waliyan, wani Allah wanda ba mahalicci ba zan riƙa a matsayin majibinci, mataimaki wanda zai taimake ni ya jibinci lamarina? Fatiri samawati wal ard, wani Allah wanda bai halicci sammai da ƙasa ba zan riƙa a matsayin wanda zai zama mataimakina? Ma'ana ba zan riƙi wani a matsayin waliyi mataimaki ba in ba mahalicci na, maƙagina wanda ya fara halittar sammai da ƙasa ba. Wa huwa yut'im wa la yut'am, alhalin shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, Allah kenan. Ba zan riƙi wani wanda ba shi ba a matsayin waliyi. Allah ya ce da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ce da su lallai ni an umurce ni da na kasance farkon wanda ya miƙa wuya ya sallama wa Allah Maɗaukakin sarki da tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya bi shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, bai biye wa abin da ya tarar ana yi na shirka da bautar gumaka ba. Allah ya ce ka ce da su an umarce ni da na kasance farkon wanda ya miƙa wuya, sannan kada ka kasance daga cikin mushrikai. Allah ya ci gaba da cewa da shi, ka ce da su lallai ni ina tsoron in na saba wa Ubangiji na, ina tsoron wata azaba ta wata rana mai girma, ita ce azabar ranar alkiyama. Allah ka tsare mu. Allah ya ce man yusraf anhu yawma idin, wanda duk aka kawar masa da azabar wannan rana, wanda duk aka gusar da shi daga azabar wuta, aka nisanta shi daga wuta, faqad rahimahu, haƙiƙa Allah yayi masa rahama. Allah kai mana rahama. Wa dhalika al-fawz al-mubin, wannan shine rabo wanda yake bayyananne, ka rabauta da aljanna, ka tsira daga wuta. Allah ka tsiratar da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna. A aya ta 17 a yau Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya shafe ka da wata cuta, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, to ba wanda ya isa ya yaye maka wannan cuta in ba shi ba. Wa in yamsaska bi khairin, kuma idan ya shafe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, to shi mai iko ne akan komai. Ma'anar wannan ayar, idan Allah Maɗaukakin sarki ya shafe ka da wata cuta, ya saukar maka da wata cuta a cikin jikinka, cuta ta rashin lafiya, ko ya saukar maka da talauci, ko wata damuwa, ko wata jarrabawa, A cikin rayuwarka ko a hanyar addininka ko a cikin iyalanka ko a 'ya'yanka ko a harkokin kasuwancinka da aikinka, Allah ya saukar maka da wata cuta. Shine wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, to ba wanda ya isa ya yaye maka sai shi. Fala kashifa lahu illa huwa, to ba wanda zai yaye maka wannan cuta in ba Allah ba. Malamai suka ce almasu a nan kalma ce da ake faɗinta, amma ana nufin dukkan abin da yake samun ɗan adam, duk abin da yake taɓa ɗan adam, ya taɓa jikin shi, ya taɓa lafiyar shi, ko ya taɓa zuciyar shi, ya bashi wato ya saka shi cikin damuwa, ko ya taɓa wani abu na rayuwar shi, na harkokin shi, ko na iyalan shi, ko 'ya'yan shi, ko kasuwancin shi. To akan faɗi almasu a nufi haka. Shi ne suka ce almasu yuqalu fi kulli ma yanalu al-insana, duk abin da ke taɓa mutum to akan faɗi almasu a nufe shi. Ma'ana dai wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, ay wa in yusibka Allahu bi dhurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, to fala kashifa lahu, ba wanda ya isa ya ɗauke maka wannan cuta in ba shi ba. Wa in yamsaska bi khairin, idan ya shafe ka da wani alkhairi, ya baka lafiya, ai lafiya alkhairi ne ko? Ya wadata ka, ya yalwata maka arzikinka, ya baka dukiya, ai kuɗi ma alkhairi ne ko ba haka ba ne? In taraka khairan wa innahu li hubbil khairi, kaga almalu kenan. In ya baka kuɗi, in ya baka lafiya, in ya baka haihuwa, ya baka ƴaƴa, ya baka matsayi, ya ɗaukaki darajarka, ya zaunar da kai lafiya, dan zaman lafiya ma ai alkhairi. To wa in yamsaska bi khairin, idan ya shafe ka da wani alkhairi, wato kowane irin alkhairi ne a jikinka ko ga dukiyarka ko a iyalinka ko ga lafiyarka, to ka sani fa huwa ala kulli shay'in qadir. To dama da lallai shi Allah mai iko ne akan komi, yana da iko akan ya shafe ka da cuta kuma ya shafe ka da alkhairi. Don haka duk abin da ya same ka, idan ka samu kuɗi daga wurin wane ne jama'a? Daga wurin Allah. In ka ɗaukaka daga wurin wane ne? In ka samu iyali, ka samu haihuwa, waye ya baka? Allah. In rashin lafiya ya same ka, waye saukar maka da shi? Allah ne. Ba wanda ya isa ya yaye maka sai shi. Ba waɗannan gumaka da ku kafirai kuke bautatawa ba, ba waɗannan da kuka riƙa a matsayin waliyai koma bayan Allah ba. Su kansu suna rashin lafiya. In Allah ya shafe su da rashin lafiya, ma'ana in suka yi rashin lafiya, wa ya shafe su da shi? Kaga ba su cancanci a riƙe su a matsayin waliyai ba kenan. In suka mutu, wa ya kashe su? Allah. In suka samu haihuwa, waye ya ba su? Allah. In suka rasa, waye sa suka rasa? Allah. In suka samu, waye ya ba su? Dan haka ba su isa su amfanar da kai komi ba, ba su isa su cutar da kai da wani abu ba. Wannan aya tana tabbatar da Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai shine yake da tasarrufi a cikin dukkan halittunsa, shi ke da ikon yin yadda ya so ga wanda ya so a sa'ad da ya so, game da ya amfanar da shi ko ya cutar da shi, ya cutar da shi, ya saukar mishi da cuta, kuma ya bashi lafiya, ya warkar da shi, ya azurta shi, ya ɗaukaka darajar shi. Allah shi ke da cikakken iko a cikin bayansa. Ma'ana wannan aya tana tabbatar da ithbatu tasarrufi lillahi ta'ala fi jami'i makhluqatihi. Allah shi ke da ikon tasarrufi, cikakken tasarrufi a cikin dukkan halittunsa, a cikin dukkan bayansa. Wanda ke da wannan ikon shi kaɗai, to shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da ibada, ba waɗannan gumaka da kuke bautatawa ba.
Ba waɗannan da kuka riƙa a matsayin aliha kuke daidaita su da Allah wurin ibada da soyayya da girmamawa ba, ba su cancanci a bautata musu ba, saboda ba su da tasarrufi a karan kansu, balle a cikin halittu da bayan Allah. Don haka ba mai saka cuta sai Allah, ba mai warkarwa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah. Duk abin da ya same ka daga Allah ne. Wannan kam haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. A Suratul Ma'ida Allah ya ce, Qul, ka ce da su, ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a. Yanzu ku ɗin nan za ku riƙa bautata wa wani wanda ba Allah ba, wanda baya iya mallaka muku cuta, ba zai iya mallaka muku amfani ba, ba zai iya cutar da ku ko ya amfanar da ku ba. Za ku tafi kuna bautata masa? A Suratu Shu'ara'i, a kissar Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, watlu alaihim naba'a Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin. Sa'ad da Ibrahimu ya ce da su, me kuke bautatawa? Sai suka ce, gumaka muke bautatawa, dukufa muke muna bautata musu, muna dagewa wurin riƙarsu a matsayin waliyai da kamun kafa da su. Annabi Ibrahim sai ya ce, qala, ya ce da su, hal yasma'unakum id tad'un, shin suna jin ku idan kuka kiraye su? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin suna amfanar da ku idan kuna neman amfani, ko suna cutar da ku da wani abu? Amsa ita ce ba sa yin ko ɗaya, ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa. Babu wani wanda yake wani Allah ne da yake cutarwa ko yake amfanarwa. Allah kadai shine annafi', shine ad-dar, wato shi ke amfanarwa, shi ke cutarwa. Hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Ba su da amsa, sai dai kafa hujja da addinin gargajiya da suka gada daga iyaye da kakanni. Sai suka ce, qalu wajadna aba'ana kadhalika yaf'aluna, haka muka ga iyayenmu da kakanninmu suna aikatawa. Annabi Ibrahim ya ce, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, ku ba kwa ganin abin da kuke bautatawa? Antum, ku ɗin nan, wa aba'ukumul aqdamun, da waɗancan iyayenku da kakanninku, ba ku ga abin da kuke bautatawa ba, bai iya tsinana wa kansa amfani, ya jawo wa kansa ko ya cutar da kansa, wato ya ja ma kansa amfani ko ya tare cuta daga gare shi. Haka ya faɗa a Suratul Anbiya a lokacin da suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, waye ya karkashe abeban bautar mu? Subhanallah, kaji wai waye kashe abeban da suke bautatawa? Dama abin da ake bautawa ana kashe shi ne? Man fa'ala hadha bi alihatina, waye haka da gumakan mu da abeban bautar mu, inji kafirai. Suka ce innahu lamina adh-dhalimin, lalle azzalimi ne. Qalu, sai suka ce, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun, qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ka daddatsa gumakanmu, allolinmu, ya kai Ibrahim? Qala, sai ce, bal fa'alahu kabiruhum hada, babban su ɗin nan shi yayi haka da waɗannan ƙananan. Kamar a lisanul hal ka ce shi babban ya ce bai san a haɗa shi da waɗannan ƙananan, sai ya karkashe su. Amma dai ga su nan, fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su idan suna iya magana. Fas'aluhum in kanu yantiqun. Thumma raja'u ala anfusihim faqalu laqad alimta ma haula'i yantiqun. Suka ce ka san fa waɗannan ba sa magana.
Qala, sai ya ce, afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum. Yanzu za ku riƙa bautata ma wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya amfana muku komi ba, kuma ba zai iya cutar da ku ba. Kaga ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadhurrukum. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Shi yasa a suratu shu'ara suka ce wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Annabi Ibrahim sai ya ce to ku ji da kyau, fa innahum aduwwun li illa rabbil alamin. Waɗannan gumakan makiyana ne, ina ƙin su, ina adawa da su, ba na son su, ban riƙe su a matsayin waliyai ba, kuma ba zan bautata musu ba. Allah kaɗai shine masoyina, shine abun bautana, shine majibincin lamarina, shine mataimakina. Allazi khalaqani, wanda shi ya halitta ni, su ba su halitta ni ba. Fa huwa yahdin, shi zai shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni, kuma shi ke ciyar da ni, wa yasqini, kuma ya shayar da ni. Wa idza maridtu, idan na rashin lafiya, fa huwa yashfini, kuma shi ke bani lafiya. Kaga wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Wallazi yumituni thumma yuhyini wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Shi nake kwaɗayin ya gafarta mini zunubaina, ya suturta mini, ya rufa mini asiri a ranar alƙiyama, ranar sakamako. Wannan shine Allah, shine kaɗai da ya cancanta a bautata masa. Waninsa kowaye bai cancanci a bautata masa ba. Wannan kaga ayar tana ƙara tabbatar da abin da wannan aya take tabbatarwa cewa wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. To sannan a suratu Yunus Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk. Kada ka bautata wa wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, idan ka aikata haka kai shirka, fa innaka idan min adh-dhalimin, lalle kai tabbas kana daga cikin azzalumai. A wani wuri Allah madaukakin sarki ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Kace da su ku kirayi wanda duk kuke iyawa ku kira wanda ba Allah ba, kowaye. La yamlikuna kashfa ad-durri ankum, ba su mallaki yaye muku cuta ba. Idan cuta ta same ku, ba su mallaki iya yaye muku ita ba. Wala tahwila, kuma ba za su iya karkatar muku da cutar idan ta nufo ku ba. In ta same ku ba za su iya yaye muku ba, idan ta nuface ku ba za su iya kautar da ita daga gare ku ba. Ba wanda ke iya wannan sai Allah. Idan ga wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Wato ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin, babu wata rahama da Allah zai buɗa ta ga mutane, fala mumsika, ya sake ta ta isa zuwa ga mutane. Wato Allah shine alqabidu, shine albasitu, shike dankewa kuma shike badawa, shike sanya cuta, shike yayewa. Waɗannan aliha gumaka, Lata da Uzza da Manata da dukkan gumakan da kafirai kuke bautatawa da waɗanda kuka riƙa a matsayin waliyai, ba su mallaki haka ba. Shine wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa hu, ba mai yaye maka ita sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan ya shafe ka da alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Hadisi ya tabbata a cikin Jami' na Imam Tirmidhi daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Hadisi da al-Imam Tirmidhi ya ce kyakkyawan hadisi ne kuma ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da shi, ya gulamu, ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, lallai ni zan sanar da kai wata magana mai matuƙar amfani. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu amamak, ka kula da Allah, ka kiyaye dokokinsa, za ka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raha, ka tuna da Allah a sa'ad da kake cikin wadata. Ya'rifka fi shidda, sai ya tuna ka a sa'ad da ka shiga cikin tsanani. Wa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah shi kaɗai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi kaɗai. Yace faqad jaffa alqalamu bima huwa ka'inun, alƙalami ya bushe game da duk abin da zai kasance tun daga farkon halitta har zuwa tashin alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falau anna al-khalqa kullahum jami'a, inda halittu dukkan su gaba ɗaya aradu an yanfa'uka bi shay, su nufi amfanarka da wani abu, lam yaqsimhu Allahu lak, abin da Allah bai kasa ya baka ba, su nufi su amfane ka da abin da Allah bai kaddari ya baka ba, bai kaddara maka ba, lam yaqdiru alaihi, to dukkan halittu ba za su iya baka wannan abun ba. Wa in aradu an yadurruka bi shay'in lam yaqdihi Allahu laka, idan har suka nufi su cuce ka da wani abu da Allah bai kaddara maka ba, lam yaqdiru alaihi, to ba su da iko su iya cutar da kai. Wa'amal lillahi bishukri wal yaqin, ka mu'amalanci Allah da godiya da yaqini. Wa'lam anna fi sabri ma takrahu khairan kathira, wa anna an-nasra ma'a as-sabri, wa anna al-faraja ma'a al-karbi, wa anna ma'a al-usri yusra. Ka sani dukkan haƙuri to yana tare da wato asalin nasara, kuma dukkan tsanani to yana tare da sauƙi. Wato wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud dan Abdullahi dan Abbas yana tarbiyyar musulmi, musulmi ya aqidantu da cewa ba mai cutarwa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah. Babu wani da zai yi maka barazana ko ya zare maka ido ko ya ce zai cutar da kai da abin da Allah bai nufi ya cutar da kai ba, wannan cutar ba za ta taɓa samun ka ba. Idan ka ga cuta ta sauka gare ka, to rubutaccen abu ne tun fil azal. In ka samu alkhairi, rubutaccen abu ne tun fil azal. Wannan yana daga cikin ikon Allah da tasarrufi cikakke na Allah a cikin halittunsa da bayansa. Me wannan ikon shi kaɗai, to shi kaɗai ya cancanta a kaɗaita shi da ibada. Shi yasa aya ta 18 Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kuma Allah shine mai rinjaye sama da bayansa. Allah shine alqahiru fawqa ibadihi, Allah shine mai rinjaye, Allah shi ke sama, Allah shine wanda yake maɗaukaki sama da bayinsa. Ɗaukaka ta iko, ikon Allah sama yake da na kowa. Ɗaukaka ta zati, zatin Allah sama take da ta kowa. Allah yana sama sama da al'arshi, yayi nesa da halittunsa. Wato sai ya zama alƙahiru sifa ne na Allah, wato sifatu zati ne, zatinsa sama yake da na kowa, ikonsa da ƙarfinsa sama yake da na kowa. Don haka kowa ƙasa yake da Allah zatan wa sifatan.
Wa huwa al-qahiru, Allah shine al-qahiru fawqa ibadihi. Malamai suka ce al-qahiru daga al-qahru ne. Al-qahru shine al-ghalaba, wato ba al-qahru a wurinka kai Bahaushe ba. Wato in ka ce bana ya min qaharu, kaga ai wata ma'ana ce a wurin Bahaushe ko? To ba wannan ma'anar ba. Abin nufi da alqahru a nan shine alghalabatu wat-tathlil, shine rinjaye, shine wanda ƙarfinsa yake sama da naka, ikonsa yake sama da naka, zatinsa yake sama da naka. Wannan shine Allah. Ikonsa da zatinsa da ƙarfinsa sama yake da na kowa, shine alqahiru fawqa ibadihi. Malamai suka ce wannan kalma ta alqahru asali kalma ce wacce take tadullu ala ghalabatin wa ulu, jayi sama da bayinsa. Khada'at lahu riqab, duk wani bawa to sadda kai yake, sadda kai yake, kankan da kai yake ya zuwa ga ikon Allah. Wa dhallat lahu aljababira, duk wani wanda ya kai ya komo yake jinsa da iko da isa, to game da ikon Allah shi ɗin kaskantacce ne. Wa'anat lahul wujuhu wa qahara kulli shay'in, Allah ikonsa sama yake da kowa, zatinsa sama yake da na kowa, shine wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah madaukakin sarki shine al-hakimu, Allah shine mai hikima a cikin dukkan umurninsa da hannunsa. Allah yana da hikima a cikin duk abin da ya umurci bayi da aiwatarwa, akwai hikima. Duk abin da ya hana bayi akwai hikima. Duk abin da ya sa bayi su aikata suka yi ya ba su lada akwai hikima. Idan suka ƙi ji, suka yi kunnen ƙashi, suka aikata ya yi musu azaba, a cikinta akwai hikima. Shine alhakimu. Allah shine mai hikima a cikin halittarsa, haka a cikin ikonsa da umarninsa da hannunsa. Alkhabiru, sannan Allah shine masani, ay almuttali'u ala sara'iril ibadi. Allah shike sane da sirrorin bayi. Sirrin da ka ɓoye a cikin zuciyarka baka furta ba, Allah yana sane da shi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku faɗa, ku bayyana, ko ku ɓoye, to lallai dai shi masani ne game da abin da ke cikin zukata. Ay al-muttali'u ala as-sara'ir wad-dama'ir, Allah shi ke sane da sirrori da abubuwan da ke ɓoye a cikin zukata. Wa khafayal umuri, Allah shi ke sane da ɓoyayyun sirrori, ɓoyayyun al'amura. Wato shine al-khabiru ɗin kenan, wato shine masani na keke da keke. Allah ya san komi tun kafin ya halitta komi, wato ilimin shi na tun kafin kafin ne, tun katin katin. Wato Allah yana da ilimin komi, kamar yadda ya faɗa a cikin hadithin al-Imam an-Nasa'i, hadithin sahabi Ubadatu dan Samit, da ya ce: awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, faqala lahu uktub, faqala: wa madha aktub ya Rab? Faqala: uktub jami'a maqadir al-khalq. Fajara al-qalam bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah. Wato shine wa huwa al-hakimul khabir. Kaga duka waɗannan ayoyin, ma'anar da ke cikin su, malamai suka ce kulluhu min adillati tauhidi, wato daga cikin dalilai ne na a kaɗaita Allah da tauhidi. Wato yana tabbatar da Allah shine al-malikul mutasarrifu fi jami'i makhluqatihi. Allah shike da cikakken iko da tasarrufi a cikin dukkan halittunsa. To wannan ikon da yake da shi shi kadai, kuma yake da rinjaye akan dukkan halittunsa, to wannan yana nuni akan dalili da ke tabbatar da kaɗaituwar shi da ibada. Don haka zalunci ne a ɗauki nau'i na ibada a yi wa wani Allah, zalunci ne. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. A ƙarƙashin wannan aya ta 18, Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Akwai raddi ga waɗanda suke mu'tazilawa ne da jahmiya, waɗanda suke kore wa Allah Maɗaukakin sarki sifatul ulu, ma'ana sifa ta samantakewa, wanda ayar tana daga cikin dalilai da ke tabbatar da Allah a sama yake. To amma mu'tazilawa da ash'ariyya, asha'ira, sai suka ce a Allah ba a sama yake ba. In aka ce to gashi Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, sai su ce a'a, ai abin da ake nufi a nan ana nufin ƙarfin iko ne, ba wai samantakewar zatin Allah ba. Sai su hau kwatance-kwatance da buga misalai cewa ai akan ce ikon sarki sama yake da naka, ba wai ana nufin yana sama da kai da zatinsa ba, ana nufin ƙarfinsa ya fi naka, faɗa a jinsa sama take da taka. Sai su hau kwatance-kwatance, har ma suke kawo shaida a cikin Suratul A'raf ƙarƙashin ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak? Qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Sai su ce gashi wasu daga cikin 'yan fadar Fir'auna suka zuga Fir'auna, suka ce da shi atadharu Musa wa qaumahu, yanzu zaka bar Musa da shi da Banu Isra'ila liyufsidu fil ardi, su riƙa yaɗa barna a bayan ƙasa? Kaji wa'azin tauhidi wai shine barna a wurin Fir'auna. Atadhar Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, ya ma ki bauta maka, ya ki bauta wa gumakanka. Qala, sai Fir'auna ya kumbura, ya cika, ya ziga, wato an ziga gwaiwa ta hau ƙaya kenan. Qala, sai ce sanuqattilu abna'ahum, sai mun karkashe ƴaƴansu. Shine at-taqtil din, karkashewa, wa qutilu taqtila. Sanuqattilu abna'ahum, sai mun karkashe ƴaƴansu, wa nastahyi nisa'ahum, mu bar matansu cikin kaskanci da bauta. Shine istihya din, ibqa'uhum ahya. Yace wa inna fawqahum qahiruna, ba su fi ƙarfin mu ba, sama da su muke, mun fi su ƙarfi. Kaga sai suka ce qahiruna a nan ba ana nufin wato alghalabat, wato ba ana nufin samantakewa ta zati ba, suka ce ana nufin wai ƙarfin iko. Wannan kam aƙida ce ta mu'tazilawa da asha'ira, cewa wai Allah yana ko ina. Wannan aƙida ce ta ɓata. Allah a sama yake, wannan shine aƙidar gaskiya, ita ce aƙidar musulunci, ita ce aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce aƙidar salaf, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da manyan limamai na musulunci. Shine ithbatu sifatil uluwi lillahi ta'ala zatan wa qadaran wa qahran wa sifatan. Zatin Allah sama yake da na kowa. A ayatul kursiyu da kake karantawa ba kana cewa wa huwal aliyyul azim ba? Allah shine maɗaukaki, ɗaukakar zati, uluwu dhat wa uluwu sifati wal qadari wal qahri. Zatin Allah da siffarsa da ikonsa sama yake da na kowa. Don haka Allah a sama yake, sabanin ashariya. Idan ka ɗauki wannan ayar, ka ɗauki tafsirin Kashaf, wanda Kashaf na Zamakhshari ne, Zamakhshari ba mu'tazili ne, wato ɗan Kala Kato ne na wancan zamanin, waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, suke wato ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin tafsirinsa ya tabbatar da wannan mummunar aƙida. To sai aka samu wasu daga cikin asha'ira, daga cikin malaman tafsiri, kamar irin su al-Imam al-Baydawi da al-Imam razi a cikin tafsirinsa at-Tafsirul Kabir, Suka goyawa Zamakhshari baya akan kore sifar samantakewar Allah sama da halittunsa. Wanda dama haka abin yake a kowane zamani, akwai zumunci tsakanin 'yan bid'a. Ba mu'tazili ya kore, asha'ira sun karfafe shi. To kaga za ni ce ta tadda mu je mu game da abin da ya shafi tabbatarwa da Allah siffar da ya tabbatarwa da kansa ba tare da korewa ba, ta'aqili kenan, ba a korewa, ba tare da kamantawa ba, wato tamthili kenan, haka ba tare da kwatantawa ba, takyifi kenan, wato tabbatarwa ne ba tare da ta'aqili ba, wato mu ba mu'attila ba ne ba. To sannan tanzihullahi ta'ala, tsarkake Allah muke daga yi kama da halittun shi, ba kamantawa ko kwatantawa ake yi ba. Wannan ita ce aqidar salaf jama'a. Aqidar da ba wannan ba, wannan kan bata ce. Allah muna roƙonka ka shiryar da mu. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. A cikin surat Yunus akwai wata aya kusan shigen irin wannan ce, malamai suna kiran haka da al-mutaqarib a ilimi na mutashabihil Qur'ani. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-hakimul khabir. Idan Allah ya shafe ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya wato hana wannan alkhairin. In ya shafe ka da sharri, ba wanda ya isa ya yaye maka. Idan ya nufe ka da alkhairi, kaga a nan aka ce wa in yamsaska bi khairin, a can ya ce wa in yuridka bi khairin. Idan ya nufe ka da alkhairi, ya nufe ka da ɗaukaka, ya nufi da ka samu, to fala radda li fadlihi, to ba wanda ya isa ya ture falalar Allah ta kasa isa zuwa gare ka. Wato ba ka kasa isa rabonka, ba ka tsallake arzikinka. Ina so mu lura da kyau, wannan maddar tana da ma'ana fa jama'a. Wannan maddar tana da ma'ana fala radda li fadlihi. A cikinta akwai ma'anar ta'akidi wa tawkidi, wato ka karfafu cewa rabonka ba wanda ya isa ya hana isa zuwa gare ka. Abinda kuma Allah ya ce ba naka ba ne, to duk yadda ka kai da gwagwarmaya, wannan abin ba za ka same shi ba. Allah ka sa mu dace. A aya ta 19 Allah madaukakin sarki sai ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada.
قل أي شيء أكبر شهادة؟
Na'am.
قل الله شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Na'am.
أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟
Na'am.
قل لا أشهد.
Na'am.
قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki Yana cewa da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qul, kace kana mai tambayar su, su waɗannan mushrikan, tambayar su, ayyu shay'in akbaru shahada, menene mafi girman shaida, wace shaida ce mafi girma? Ayyu shay'in akbaru shahada, wace shaida ce mafi girma? Mecece shaida mafi girma? Ai ayyu shahadatihi a'zamu shahada, wace shaida ce mafi girma, wace shaida ce mafi inganci, wace shaida ce mafi gaskiya? Ayyu shahadatihi akbaru wa a'zamu shahadatan wa asahhuha wa asdaquha, wace shaida ce mafi gaskiya, mafi inganci, wace shaida ce mafi girma? Kai wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi waɗannan kafiran. Allah maɗaukakin sarki sai ya umarce shi da ya ba da amsa. Allah ya ce, qulillahu, ka ce Allah shine shaida mafi girma. Ka ce shaidar Allah ita ce shaida mafi girma, ita ce mafi gaskiyar shaida, ita ce mafi ingancin shaida, wato asdaquha wa asahhuha wa a'zamuha, ita ce shaida mafi girma, ita ce shaida mafi gaskiya, ita ce shaida wacce take wato mafi inganci. Saboda shaidar Allah shaida ce da mantuwa baya samunta, li'annahu la yaqa'u fi shahadatihi as-sa'u wal khata'u wal kadhib. A cikin shaidar Allah ba mantuwa, a cikin shaidar Allah ba kuskure, kuma babu ƙarya. Shi yasa shaidar Allah ita ce mafi girman shaida. Allah ya umarci annabi da ya tambaye su, kuma ya ce da shi ya ba su amsa, wato kulillahu ɗin kenan. Wato shaidar Allah ita ce shaida mafi gaskiya. Shahidun baini wa bainakum, shine mai shaida tsakanin ni da ku. Ma'ana Allah shine mai ba da shaida akan gaskiyar manzanci na, cewa ni da gaske manzo ne daga wurin Allah. Ya wajaba ku gaskata ni, shaida na akan haka shine Allah. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shaidar Allah ne. Manzo Muhammad manzon Allah ne. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, lallai mun aiko ka kai manzo ne, saukar maka na alqur'ani. Allah ya saukar da alqur'ani bisa ga ilimin shi. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kafirai suke cewa kai fa ba a aiko ka ba, kai ba manzo ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya ce, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku. Kaga shine shahidun baini wa bainakum din kenan. Wa man indahu ilmul kitabi, kuma shine wanda a wurinsa akwai ilimin littafi, shine ilimin lawul mahfuz. Qul innama a'idukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinna in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Shi manzo ne ya zuwa gare ku don ya gargade ku game da wata azaba mai tsanani da take gaban ku in kuka mutu akan kafirci ba ku yi imani ba. Shahidun baini wa bainakum, shine mai shaida tsakanin ni da ku. Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma kace da su an yi min wahayin wannan alqur'ani. Ay awha Allahu ilayya hadha alqur'ana, Allah ya min wahayin wannan alqur'anin, wahayi ne daga wurin Allah. Manufar da ta sa Allah ya min wahayinsa, li'unzirakum bihi, don na yi muku wa'azi da alqur'ani, na gargade ku da alqur'ani, na tsoratar da ku da alqur'ani. Qul innama unzirukum bil wahyi. Kaga wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi, an min wahayin wannan alqur'ani, mai wahayin shine Allah.
Wa aka aiko? Shine mala'ika Jibrilu, ya isar da wahayin Alƙur'ani ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi, don na gargaɗe ku da wannan Alƙur'ani, da tsoratar da ku shi, wa man balagh, kuma na gargaɗi waɗanda duk saƙon Alƙur'ani ya isa gare su. Li'unzirakum bihi wa man balagh, na gargaɗe ku, ne muku wa'azi, ne muku inzari da wannan Alƙur'anin, ku kafiran Makka, ku Ƙuraishawa, ku Larabawa. Li'unzirakum bihi wa man balagh, da kuma waɗanda duk saƙon Alƙur'ani ya isa gare su daga cikin a'ajim, wato daga dukkan inda kake a duniya, ko a cikin sama ko a cikin ƙasa ko a duk wata makwarkwada da kake a cikin duniya, matuƙar saƙon Alƙur'ani ya isa gare ka, to ka sani gargaɗin da Allah ya aiko annabi ya yi maka da Alƙur'ani ya isa gare ka, wa man balaga ɗin kenan. Wasu malamai suka ce a'a, wa man balaga ai wa man balaga al-huluma, li'unzirakum bihi wa man balagha, wato da wanda ya balaga, wato ya balaga da ma'anar da kake fahimta kenan. Li'unzirakum bihi wa man balagha, na gargade ku da shi Alqur'ani, wahayin da Allah ya yi min, wa man balaga, da wanda duk ya balaga, ya kai Munzali. To amma wannan ma'ana ta biyu ba akan ta mafi yawancin malaman tafsiri suke akai ba. Wa man balaga din shine wa man balagha alquran, da wanda duk saƙon Alqur'ani ya isa gare shi, Balarabe yake ko ba ajami, a gabashi yake ko a yammacin duniya ko a kudu. Ya ce a innakum, ka ce da su ya kai Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai ku ɗin nan, ku kafiran Makka, la tashhaduna, za ku iya ba da shaida, anna ma'allahi alihatan ukhra, cewa a tare da Allah akwai wasu abeban bauta waɗanda ba shi ba, yana da abokin tarayya? Za ku iya ba da shaida haka? Idan suka ce maka i, kul, kai manzo ka ce, la ashhadu, ni ba zan ba da shaida tare da ku ba. In ku kun shaida akwai wasu abeban bauta kishiya ga Allah, abeban tarayya ga Allah, ni ba zan ba da wannan shaidar tare da ku ba. In ku kun shaida, to ni ba zan shaida tare da ku ba. Shine qul la ashhadu din. Kaga kamar uslubi ne na hiwar kenan. Yanzu duka waɗancan hujjoji da kuka ji, Allah shike da mallakin sama da ƙasa, shike da kaza, shike da iko kaza, shike da kaza, tare da haka za ku shaida akwai wasu abeban tarayya da yake da su? Kaga wanda wa'azi ya shiga zuciyar shi zai ce a'a, amma wanda yake da taurin kai ba zai ce akwai. Allah sai ce to kaga waɗannan, ka ce da suna ashhadu, ni ba zan ba da wannan shaidar tare da ku ba. Kaga wannan yayi daidai da abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura. Za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala game da abin da ya shafi halatta haram da haramta halal da kafiran Larabawa suka riƙe wa kansu. Za mu karanta da Allah ya ce qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha, fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. In suka shaida hakan, to kai kada ka ba da wannan shaidar tare da su, kada ka biye musu. Shine qul la ashhad, kace kai ba za ka shaida cewa Allah yana da abokin tarayya ba. Qul, kace da su, innama huwa ilahun wahid, kadai abin bauta na gaske, abin bauta guda ne, shine Allah, mahaliccin kowa da komi, wanda ya cancanta a bautata masa. Kul, kace da su, innama huwa, lallai shi wanda ya cancanci a bautata masa, ilahun wahidun, ay ma'budun wahidun, wa huwa Allah, abin bauta guda ne, shine Allah. Wa innani, kuma lallai ni, Allah ya ce wa annabi ka ce musu, lallai ni bari'un mimma tushrikuna, Na barranta daga abin da kuke haɗa Allah da shi, kuke yi wa Allah shirka, ba ni ba su. Wato kaga wannan yana tabbatar da wajabcin kaɗaita Allah da tauhidi, kuma wannan yana tabbatar da tauhidi bai tsayuwa sai an yi bara'a da shirka da masu shirka. Wa innani bari'un mimma tushrikun. Haka Allah ya faɗa a ƙissar Annabi Ibrahim a cikin wannan sura ta An'am, tun daga inda Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا har inda ya ce falamma ra'a al-qamara falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi falamma afalat qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna. Lallai ni na barranta daga duk abin da kuke hada Allah da shi, kuke yi wa Allah tarayya, kuke yi wa Allah shirka. Na barranta daga duka waɗannan gumaka da waɗannan da kuka riƙa abeban bauta wanda ba Allah ba. Wannan yana tabbatar maka da cewa tauhidi ba zai yiwu ba sai da bara'a da shirka da masu shirka. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Ka karanta suratul Mumtahina, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. Wannan yana tabbatar maka da ba zai yiwu a iya tsayuwa da tauhidi ba sai an yi bara'a da shirka da masu shirka. Shi ne wa innani bari'un mimma tushrikun, kuma lallai ni na barranta daga duk abin da kuke hada Allah da shi, wato na shirka. Faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh, wannan yayi daidai da manufar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufar aiko shi shine dan ya zama bashiran wa nadhira, ya zama mai albishir ga mu'minai da aljanna, wa nadhira, ya zama mai gargaɗi ga kafirai da wuta, ya gargaɗi mu'minai, ya gargaɗi kafirai da wuta, ya yi wa muminai albishir da aljanna. Wato wannan manufar aiko manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallama. To da me zai yi wa kafirai gargaɗi, da me zai yi wa muminai albishir? Shine zai musu albishir ne da wahayin Allah. Qul innama unzirukum bil wahyi, kace da su ni ina gargaɗin ku da wahayi. Wato ashe da wahayi ake wa'azi, da wahayi ake faɗakarwa, da wahayi ake tunatarwa. Wato kaga kuma idan aka ce maka wahayi, to ya tattaro alqur'ani da ingantacciyar sunna. Shine qul innama unzirukum bil wahyi, shine wa uhiya ilayya hadha alqur'an liunzirakum bihi wa man balagha. A suratul Furqan Allah ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarka ta tabbata ga wanda ya sassaukar da alfurqan, shine alqur'ani, ala abdihi, akan bawansa, shine Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mecece manufar saukar da furqan? Mecece manufar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai Allah ya ce liyakuna lil alamin nadhira, saboda ya kasance abin gargaɗi ga mutanen duniya gaba ɗaya.
Ko dai shi manzon ko kuma shi littafin, wato shi alfurqanu din, liyakuna lil alamin nadhira. In ka ce shi manzon, to tare da littafin. In ka ce littafin, tare da wanda aka yi wa wahayin littafin. Liyakuna lil alamin nadhira. Don haka alqur'ani gargaɗi ne ga wanda duk labarin alqur'ani ya isa gare shi. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ballighu anni walau aya", ku isar mini da saƙona ko da aya guda ce. Wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj, fa innahu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dan haka isar da saƙon alƙur'ani ko ina, wannan yana daga cikin manufar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Gargaɗi da alƙur'ani, wa'azi da alƙur'ani, albishir da alƙur'ani, wannan yana daga cikin manufar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya ruwaici athari da isnadin sa ya zuwa ga Muhammad ibn Ka'b al-Qurazi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ta hanyar wani mai suna Musa ibn Ubaida, yake cewa game da ma'anar li'unzirakum bihi wa man balagh, ya ce: "Man balaghahu al-Qur'anu fa ka'annama ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa kallamahu." Wanda duk saƙon alƙur'ani ya ishe shi, saƙon alƙur'ani ya iske shi, ya riske shi, wato kaji labarin alƙur'ani, sai ce wannan kamar ya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar ya yi magana da manzon Allah ne. Ma'anar haka, hujja ta tsayu a kan shi, hujja ta tsayu a kan shi. Li'unzirakum bihi wa man balagha. A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra? Qul la ashhad, qul innama huwa ilahun wahidun wa innani wa uhiya ilayya hadha alquran li'unzirakum bihi wa man balagh. A innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra? Qul la ashhad, qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma tushrikuna. Wannan ita ce aya ta 19 a cikin Suratul An'am. Akwai fa'idodin da muke so mu tattauna game da ita a ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin tafsirin Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibadi na Professor Muhammadun Taqiyuddin Hilali, inda idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu karanto insha Allah ta'ala daga mujallad ɗinsa na farko, daga shafi na 325. Waɗanda suke da shi sai su zo da shi a matsayin cire fa'idodi da ke ƙarƙashin wannan aya, fa'idodi na aƙida da tauhidi, tun daga inda ya ce ƙala Muhammadun Taqiyuddin fi hadi. Tafsiri ne na ayoyin aƙida da malam ya rubuta don tabbatar da aƙidar annabawa, aƙidar annabawa da ta zo a cikin Alƙur'ani. Dama muna karatun wannan littafi a nan, innama zuwan azumi ne muka dakatar da karatun. Za mu zo mu karanta fa'idodin da Profesa Taqiyuddin Hilali ya fitar ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sa'annan sai mu ɗora mu ci gaba insha Allah ta'ala. Allah, muna roƙonka ka datar da mu, ka tabbatar da Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.